Da dai sauransu. Abu na biyu ƙila shi ne tana da wani saurayi ko ba su gama ƙarƙarewa ba, suna tare har yanzu ba su gama ƙarƙarewa ba, tana so sai ta gama da wancan dangantakan sannan ta faɗa wani ƙila. Abu na uku shi ne tana so ta samu lokacin da za ta karance ka, ta san wane ne kai, ta san irin zaman da za ta yi da kai. Akwai mata da sukan ɗauki lokaci kafin su iya tantance irin waɗannan abubuwan. Tana so ta san ka, ta san kai wane ne. Don babu wanda take so ta afka ma soyayya ba tare da ta san da wa take soyayyan ba. Hakan yana iya jawo mata heartbreak, a zo tai ta wahala. Abu na huɗu shi ne kai ne mutum na biyu a rayuwan soyayyanta. Idan na ce mutum na biyu shi ne kaman ka zama stand by ko in ce second option. Idan ƙila ba ta son ta faɗa soyayya da kai, ta zo ba ta samu abin da take so ba, while ita akwai wanda take hange, wanda take hangen kuma bai zo mata ba, sai kai ne yanzun, kai ɗin kuma ba ka yi ba, tana dai tsoron wani abu makamancin haka.